Babban illar bariki dai ga 'ya'ya mata shine yadda mazaje suke cin mutuncin su yanda suka ga dama. Daga zarar sun fita daga dangin su, shikenan, ba su da wani gata, babu wani mai tsaya musu. Kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon, yadda take bayar da labarin yadda wannan bawan Allah ya kama ta ya naɗa mata duka, sannan kuma ya kore ta. Shin a nan abin tambaya shine, inda tana gidan iyayenta ko kuma da ta yi aure tana gidan mijinta, akwai wanda zai ci mutuncinta? Wannan shine abin da ya kamata mata irin waɗannan su dinga ɗaukan darasi a kai.
Ka san da yau da kwana gida sau ɗaya, anti? Gayan nan ya mun mutu tozarci da duk ƙyam kai nan ko bai san darajar kanshi ba, ya tuna mahaifiyar shi mace ne wannan ɗan sai ya jira ban kula ta. Ban kula ta.
So nake aiki je ki kawo.
Kula ta kawai za ka ban. Jira musu.
Kuma ya mutu cin da mutum ya fara uwar shi mace ce.
Kai ka ga rayuwa? Duka inda ka san duka duka daga kwanan gida ba. Bayan nan na rantsa
Aisha basa Aisha.
Tozarci da wulaƙanci da min ya ɓaci.
Kin gane Wannan yarinya.
Yalo.
Sai ya jira.
Wannan yarinya.
Ƙaryar shan giya yake, na rantse da Allah da Annabi Muhammad sai ka bar. Wani kula.
Wannan yarinya. Ranar kin san za ta iya zuwa.